Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa duka gabaki ɗaya tsakanin ƙasashen mu biyu, Nijar da Najeriya. Muna mu kowa fata alkhairi. Muna mu kowa fata alkhairi. Kuma muna yi ma kuma wannan ƙasa tamu ta Cote d'Ivoire, su ma muna musu fatan alheri da fatan kowa duniya gabaki ɗaya Allah shi ba kowa kwanciyar hankali kuma da lafiya da abin da lafiya take so duka ƙasarsa, ƙasashe daban-daban, ba dai sai mun ce nan ko nan ba. Ba da bayan gaisuwa dai, za ni tura wannan saƙon zuwa ga shugabanninmu Nijar da Najeriya dangance da abin da ke faruwa dangance da wannan juyin mulki. To mu dai wannan juyin mulki da an kai ƙasar mu ta Nijar, yau ƙasa ta faɗa cikin ruɗani, ta faɗa cikin halin ha'ula'i, talakawa mun faɗa cikin halin ƙaƙa muke yi. Kuma shi wannan juyin mulki, wannan matsala da kuma ƙasar mu ta tsunduma a ciki, ina ganin Nijar tun kahawarta c'est la première fois, wannan shine an na farko. To sai dai mace Allah shi kawo mana sauƙin al'amari, kuma Allah shi kawo mana ƙarshen shi, ko yau ko gobe ko jibi ko gata. Yau muna son duka al'umma ɗan Nijar ku gane da cewar talaka yana da buƙatar, yana da muradi, muna da muradi, ko in ce kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu dai abin da mun ka sani, abin da ake ce ma juyin mulki, in akwai matsala cikin ƙasa, in gwamnati ya gaza jagoranci na ƙasa, mutane suna wahala, kuma za a ganin population sun hito suna faɗin wannan gwamnati da mun ka zaɓa ya kashe mana ƙasa, ya halaka mu, ya kai mu ya baro muna cikin halin ha'ula'i. To idan aka samu wannan, sai mu ga juyin mulkin daidai an ka yi shi gyara ne kuma daidai na. Amma sai mun ka ga wannan, mun yi tunani, mun yi nazari, mun duba, mun ga babu wata matsala. Babu wata matsala dangance da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, dangance da juyin mulkin da an kai mishi. Juyin mulki ne an kai wanda shike bai da kai, bai da shinanu, bai da hanci kuma bai da idanu. Yau gashi na al'umma sun haɗa cikin halin ha'ula cikin Nijar, sun haɗa, mun haɗa cikin halin ƙaƙa muke yi. To mutane, muna kira gare ku 'yan Nijar, waɗanda duk sun ka ba da goyon baya dangance da wannan juyin mulki da an kai, wallahi, wallahi, mai tunani mu komo, mu koma bisa hanya mai kyau wadda ke kawo mana ci gaba, kuma wadda mu duba makawunan mu, mu tausaya makawunan mu. Saboda yau ma duk dama da aka samu cikin Nijar da shike an yi shi bisa lokacin ruwa, an yi shi bisa lokacin noma, yanzu duka wannan abin mai sauƙi ne, duka da sauƙi. Amma wata rana abin da ke shirin biyowa baya, ba mu fatan wannan. Wallahi mun rumshe ido ba mu ga kyawun makamtaka ba, saboda harkar nan inda ake nan abin ya yi kamari kuma abin ya yi nisa. To muna kira ga shugabanni na Nijar, malamai da sarakuna, duk waɗanda ake cewa waɗanda ke magana a jiya cikin Nijar, yana da kyau a ce an koma bisa hanya ta gaskiya, a koma bisa turba ta gaskiya wadda ke kawo mana ci gaba, ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasa.
Idan duk ba haka an kai ba, to al'umma an tsunduma cikin halin kaka muka yi, muna cikin halin ha'ula'i, muna cikin wuya. Yau duk waɗannan sojojin da kun ka gani yau, duka waɗannan sojojin miliyadar ne, kowa yana da abin da zai ci har illa ma sha Allahu da shi duk da iyalan shi. Yau mu talakawa muna ka gani arka ne, muna ka kai da kawo, muna fama da tiya da fama da abin da ake bida. Yau kuma gashi ma har babu shi ma da abin ka na saye, ko da kana da kuɗin saye babu abin nan ma. To sai kaka. Kenan in gulbi ya hana ketara bai hana dawowa. A kuma bisa hajja ta gaskiya, muna kira gare ku 'yan Nijar duka gabaki ɗaya, mu ji tsoron Allah. Abin da duk an kai bisa ba gaskiya ba, yana da kyau a ce malamai sun fito ƙarara sun faɗa ma al'umma gaskiya, kai abin gadan da kai ba gaskiya ba ne. Ko da wani na, ko da wane ne. Yau muna kira ga 'yan Nijar ku gane da cewar ko da Cani ai shi na zaman Bazoum, shi na shugaban ƙasa, ga irin yadda Nijar take cikin kwanciyar hankali, harkoki komi da komi yana tiya da ake son shi. To in wani ya zaka yi mai irin wannan abin, wallahi sai mun haɗi gaskiya, sai mun ce abin bai yi ba, ba mu ji daɗin haka ba. Mutane ku hito 'yan Nijar kuna kuwa an canye muku arziki, an yi muku komi. Yau duk wanda ya hau kai ne na sani, daga shi sai iyalan shi. Talakawa mai fatan ƙasa tana cikin kwanciyar hankali. To bashi babu matsala. To salamu alaikum, a huta lafiya. Ƙarshen magana ta kenan. Wannan sako ne na tura ma yan uwanmu 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Kowa ya san inda aka yi. Kuma 'yan Nijar waɗanda ke ɓacin 'yan Najeriya, ko in ce waɗanda ke ɓacin Tinubu, Tinubu bai da laifi, bai da matsala cikin wannan harkoki ko guda, ko bisa ƙara ziyarta. Shugabanci na ya an ka ce kai na a shugaba abin ganin, to in kai ka yi imani kai mutum ne mai adalci, kai abin da duk ka ga ya faru wanda bai babu shi bisa ta hanya ta gaskiya, to kai imani da Allah, kai adalci, kuma ka faɗi abin da yake, ka faɗi baki yadda shike, ka faɗi gaskiya. 'Yan Najeriya waɗanda ke magana bisa ga abin da an kai Nijar juyin mulki bai yi ba, ko su Tinubu, in ma mutum ka ɓace su oho, in ma baka ɓace su ba oho, saboda in ma ka ɓata kan kana ka yi ma, in kuma ma baka zaga ba ma kan kana ka yi ma, saboda duk zagin da za ka yi ma Tinubu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Najeriya na banza na, zagin da duk za ka yi mishi gobe ranar alkiyama gaban kotu, babbar kotu wadda shike ba ta da abin gashi, to sai ka ɗoro mishi, Allah sai ya ɗoro mishi hakkin shi bisa wannan lamari, saboda shi shugaba na shugabanci na an kasa shi, kuma shi an kanada. Kenan dole in an kai abu wanda an ka ci, an ka huce gona da iri, an ka ci amana, yana da kyau a ce ya hito ƙarara ya ce wannan abin da an kai bai yi ba. Amma kun same su 'yan Najeriya daga su har shugabannin su kuna zazzagin su, kuna cewa Najeriya tana nan tana niyyar ta kama ƙasar Buhari. Ayyo, duk abin da matsala da duk wanda duk ya takashe ta, duk irin abin da matsalar da an ka samu cikin ƙasa, wanda ya takasa wannan matsala shine za a kuka bisa gare shi, da shi na za a kuka, ba da wani za a kuka ba. Yau tun bana da ake zaune zaman lahiya Nijar, shin wani na yaji an ce an samu ƙasar mu ta Nijar takunkumai ko wani abu kama da haka? To wallahi mutane mu ji tsoron Allah, muna muku fata alheri. Allah dai shi kawo mana lafiya da kwanciyar hankali. Allah shi kawo mana ƙarshen wannan abin cikin ruwan sanyi, cikin maslaha. Allah ya gwada mana ƙarshe ne, ko yau ko gobe ko jibi ko gata. To salamu alaikum, abu ta lafiya.
Allahumma amin ya rabbul alamina. Allah ka shiga lamarin ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, jamhuriyar Nijar, Najeriya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, tsokaci ko kuma ce ɗan takaitaccen saƙo ka saurara daga ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar, wanda kuka ji yana bayyana ra'ayinsa tare da suka ga juyin mulki da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, wanda ala ayyi halin dai tun bayan juyin mulki abubuwa suke ta taɓarɓarewa, ake ta kai komo, ana ta tofa albarkacin baki akan lamarin Janar Abdurrahmani Tchiani, yayin da ɓangare guda kuma wasu suke ta goya masa baya domin ya zo da sauyi da kuma mafita a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Talakawa da yawa dai suna goya masa baya, wasu kuma saɓanin haka. To ala kulli ala ayyi halin dai haka zalika dukkan wani abu da za a yi dole sai an sami wanda zai yi suka a kai, ko na daidai ko ba daidai ba, sai an sami wanda zai yaba, wani kuma ya yi suka. To kun ji dai ra'ayi daga cikin ɗaya daga cikin ɗan Ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ɗaya ne daga cikin al'ummar da suke turo mana saƙonni, wanda muna godiya da kuma al'umma baki ɗaya da suke turo mana saƙonni cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika muna tsayawa mu tantance sannan mu saki dukkan rahoton da za mu saka. Haka zalika mai sauraro dai muna ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani rahoto ko wani saƙo bisa mahanga ta gari da ta dace a matsayinka na ɗan ƙasa, ka iya turo mana wannan saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai daga Jamhuriyar Nijar ɗin har Najeriya da ma ƙasashen Afirka da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ya shige mana gaba, ya yi mana jagora, ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame akan dukkan motsinmu da kuma hali na ƙaƙa da muke ciki a yanzu haka sakamakon shugabanninmu da kuma mu kanmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah mun tuba, Allah kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a dukkan ƙasashen namu. Ka yi jagoranci ga shugabanninmu wajen yi mana adalci, haka muwa mabiya Allah ka ba mu ikon jurewa da kuma ƙoƙari da kuma addu'o'i domin samun mafita akan dukkan al'amari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. To da haka da haka mai sauraro za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.